Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi, fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zaga.
الله أكبر، الله أكبر.
عرفة وهو ركن الأعظم للحج، كما قال عليه الصلاة والسلام: الحج عرفة، وهو يوم العتق من النار، ويشاركهم بقية المسلمين في سائر الأمصار بصيام يوم عرفة، فيكفر الله لهم به السنتين الماضية والباقية. فشرع لهم عقيب هذه النعمة الجليلة عيد الأضحى، فشرع الله لهم عقيب هذه النعمة الجليلة عيد الأضحى يتقرب فيه الحجاج بذبح هداياهم، والمسلمون بذبح أضاحيهم، فيكون ذلك شكرا لله عز وجل منهم لهذه النعمة الجليلة. والصلاة والنحر الذي يجتمع في عيد النحر أفضل من الصلاة والصدقة الذي في عيد الفطر. ولهذا أمر الله رسوله، ولهذا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجعل شكره لربه على إعطائه الكوثر أن يصلي لربه وينحر، فصل لربك وانحر. وقيل له: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Musulmi Imam Ahmad da waninsa sun fitar da hadisi da ingantaccen sanadi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu yace Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira garin Madina, ya samu mutanen Madina suna da ranaku biyu da suke wasanni a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace na zo muku kuna da ranaku biyu da kuke wasannin ku a cikin su, to Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya muku su da waɗanda suka fi su alkhairi, ranar Idi karama da kuma ranar babbar sallah. Bayan Allah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka da ya haɗa mana idi biyu a cikin wannan shekara a yini ɗaya, shine wannan babbar sallah da kuma ranar Juma'a. Babu shakka ranar Idi wani lokaci ne da musulmi ke nuna farin cikinsa da walwalarsa da annashawarsa. Farin cikin muminai a nan duniya yana tabbata ne da ainihin sakamakon Ubangijinsu da yake musu yayin da suka samu kammala wata farilla ko wata da'a daga cikin da'o'insa, suka samu ranar da ya musu alkawari wanda suka tabbatar za su same shi daga gare shi da falalarsa da gafararsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kace da falalar Allah da rahamarsa, da wannan sai su yi farin ciki, wannan ya fi alkhairi daga abin da suke tarawa. Bayan Allah, muminai suna da idi guda uku a duniya. Idi guda yana maimaituwa dukkan sati, dukkan mako. Akwai kuma idika guda biyu waɗanda suke zuwa sau ɗaya ɗaya a shekara. Wannan idi da yake maimaituwa shine ranar Juma'a. Wannan shine idin da yake faruwa a ƙarshen mako, yana kuma samuwa ne bayan kammala wasu salloli da aka yi a cikin wannan mako, wato salloli biyar da Allah subhanahu.
Ya rubuta mana. Ranar Juma'a tana da falala mai girma. Ita ce ranar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kammala halittunsa a cikinta. A cikinta ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci Annabi Adam. A cikinta ne ya sa shi gidan aljanna. A cikinta ne ya fitar da shi daga gidan aljanna. A cikin ranar Juma'a ne alkiyama za ta tsaya. Sannan a cikin ranar Juma'a ne ake da wani lokaci wanda bawa ba zai yi dace da shi ba yana addu'a face an ansa masa. Idi guda biyu kuma waɗanda suke maimaituwa a duk shekara sau ɗaya su ne idin ƙaramar sallah, wato idin kammala azumin watan Ramadan. Wannan idi yana zuwa ne bayan kammala azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan rukuni ne na uku daga cikin rukunan musulunci. Yayin da musulmi suka kammala wannan azumi, to sun cancanci Allah Subhanahu wataala ya gafarta musu ya kuma yanta su daga wuta. Sai Allah Subhanahu wataala ya shar'anta musu wani idi bayan kammala azumi wanda za su haɗu a cikinsa domin su yi wa Allah godiya ta hanyar ambatansa da kabbara a bisa shiryar da ya ba su. Wani tukmilu al'iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum. Allah ce domin ku kammala adadin kwanakin azumi, sannan ku yi wa Allah kabbara bisa shiryar da ya ba ku, kuma domin ku gode masa. Idi na biyu shine idin layya, shine mafi girman idikan nan guda biyu, wato shine muke cewa babbar sallah. Babu shakka wannan idi na layya shine mafi falala, mafi girma. Yana biyo bayan kammala farillar aikin hajji. Aikin hajji shine rukuni na huɗu daga cikin rukunan musulunci. Musulmi sukan gama hajjinsu ta hanyar hawan Arfa, wanda shine mafi girman rukuni daga cikin rukunan hajji. A wannan rana ta Arfa, Allah Subhanahu wata'ala yakan yanta bayansa daga wuta. Sauran musulmi sukan yi tarayya da alhazai ta hanyar yin azumi a ranar Arfa. Allah Subhanahu wata'ala su ma ya kankare musu laifukansu na shekara biyu, shekara da ta gabata da mai zuwa. Bayan wannan babban ni'ima, sai Allah Subhanahu wata'ala ya shar'anta wa musulmi gudanar da bukukuwan idin layya. A wannan biki na idin layya, alhazai sukan gabaci, sukan kusanci Ubangiji Subhanahu wata'ala da yanka hadayarsu gare shi. Su ma musulmi na ko'ina a duniya sukan kusanci Ubangijinsu ta hanyar yanka layyarsu. Wannan shine zai zama godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga wannan gagarumar ni'ima da ya musu. Sallah da yanka waɗanda za su haɗu a idi, wannan idin da muke ciki, idin layya, ya fi sallah da sadaka ta fidda kai wanda suke haɗuwa a ƙaramar, wato a idin azumi. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya sanya godiyar da zai yi wa Allah Subhanahu wata'ala a sakamakon alkhairi mai yawa da ya bashi, shi ne ya yi sallah ga Ubangijinsa, sannan ya soke abin hadayarsa ko abin layyarsa. Allah ya ce wa salli li rabbika wanhar. Haka nan Allah ya ce kul inna salati, ka ce lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka da Allah ne ubangijin halittu. To bayan wannan rana, ranar Idi, wato ranar 10 ga wata, sai ayyamun tashrik su biyo baya, kwanaki uku waɗanda za su biyo bayan wannan rana, ranar sallah. Ana da cewa da su ayyamun tashrik, su ne kuma al'ayyamul ma'dudat da Allah Subhanahu wataala ya ambata, ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ko ambaci Allah, ko ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waɗannan kwanaki ƙididdigaggu su ne kwanaki uku da suke zuwa bayan sallar Idi bisa mafi yawan, wato maganar mafi yawan malamai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Nubaishat al-Hudhali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu Mina, ranakun zaman Mina, su ne rana ta 11, ta 12, ta 13, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrullah, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah azza wa jalla. A cikin waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mai shela, shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yayi shela a cikin mutane, Ya ce da su: la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a cikin waɗannan kwanaki guda uku, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jalla, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Waɗannan kwanaki su ma idi ne daga cikin idin musulmi. Saboda haka wannan idi na babbar sallah yakan kasance a yau da gobe da jibi da kuma gata, wato zai zama yau Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Don haka masu azumin ranar Litinin na taɗawu'i to ba za su yi ba wannan Litinin din, saboda ta shigo cikin ayyamun tashrik da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a waɗannan kwanaki, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Saboda haka ranaku ne, tana cikin ranakun idi, ranar idi kuma ba a azumi. Saboda haka kana azumin taɗawu'i na ranar Litinin, to wannan Litinin ɗin da za ta zo za ta kama a cikin waɗannan kwanaki uku da Annabi ya ce kada a yi azumi a cikinsu. Saboda haka rashin yin azumi a ranar Litinin mai zuwa shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin waɗannan kwanaki guda uku da wannan tun daga wannan rana har zuwa faɗuwar rana ta yini na 13, akwai ambatan Allah da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya ce: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Ku yi ta ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Daga ciki akwai ambatan Allah da zikiri bayan salloli na farilla, bayan gama kowace sallar farilla. Wannan ana yin su har zuwa ƙarshen ayyamin tashrik, wato faɗuwar rana, wato ta yini na 13. Sannan daga cikin ambatan Allah akwai ambatan Allah wajen wato da tasmiya, wato bismillah da kabbara lokacin yanka abin yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ambaci Allah lokacin da za mu yanka. Wa adhdhin bin nasi fil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda haka akwai ambatan Allah lokacin da muke yanka abubuwan yankanmu. Wannan yanka za a yi shi a yau da gobe da jibi, shi yana karewa ne a rana da faduwar rana ta 12. Wani ambatan Allah da ake lokacin yanka dabba ta layya shi ma yana daga cikin ambatan Allah da ya ce a cikin waɗannan kwanaki. Daga ciki akwai ambatan Allah yayin da za mu ci mu sha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim hadisin Anas, yana cewa: "Inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fa yahmadu Allah 'alayha, aw yashraba ash-shurbata fa yahmad Allah 'alayha." Allah yana son bawa da idan ya ci abinci zai yi godiya daga ƙarshe. Da farko zai yi bismillah lokacin da ya zo cin abinci ko ya zo shan abin sha. Haka nan bayan ya gama cin abinci ya ce alhamdulillah, ko ya gama shan abin shan sai ya ce alhamdulillah. To duk wani yana daga cikin zikiri da ya kamata mutum ya lizimce shi musamman a cikin waɗannan kwanaki. Haka nan akwai kabbara, kabarbari ga waɗanda suke alhazai yayin da suke jifan jamarat, wato yayin da suke aikin jifa, kowace tsakuwa mutum zai ambata, zai jefa, zai yi kabbara. Wannan kabbara tana daga cikin ambatan Allah na cikin waɗannan kwanaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma shuri'a ramyul jamarat li iqamati dhikrillah." An shar'anta wannan jifa ne domin a tsayar da ambatan Allah a cikin wannan rana. Daga ciki kuma akwai zikirullahi mutlaq, buɗe, wanda yake zikiri ne a buɗe, wanda a kowane lokaci mutum zai iya yin shi. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanda suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko a kwance. Wannan zikiri ba shi da lokaci takaitacce. A cikin waɗannan kwanaki a yawaita yin sa fiye da kowane lokaci, domin suna daga cikin kwanakin ambatan Allah. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana yin kabbara a Mina daga cikin tantinsa, mutane su jiyo kabbararsa, su ma su riƙa yin kabbara a bayansa. Mina ta cika da kabbara. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Min an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana Wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Malamai da dama suna, magabata da dama suna cewa mustahabbi ne yawaita wannan addu'ar a cikin waɗannan kwanaki na ayyamut tashrik: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ikrima yana cewa kana yustahabbu an yuqala fi ayyam at-tashrik: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ana son mutum ya yawaita faɗar wannan a cikin waɗannan kwanaki, wato da yau da kwanaki masu zuwa. Wannan addu'a za mu ga cewa addu'a ce da ta haɗa dukkan wani alkhairi na duniya da na lahira, domin ka roƙi hasana, duk wani abu mai kyau a nan duniya Allah ya haɗa ka da shi, duk wani abu mai kyau na lahira Allah ya haɗa ka da shi. Saboda haka addu'a ce dunkulalliya wacce ta ƙunshi dukkan alkhairi na duniya da lahira. Saboda haka addu'a kuma min afdali anwa'i zikrillah, tana daga cikin mafi falalar ambatan Allah. Saboda haka ayyamut tashrik, waɗannan kwanaki na 11, 12, 13, ranaku ne da muminai sukan wato haɗu da ni'imomi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ni'imar ci da sha, shine ay aklin wa shurbin, da kuma ni'ima ta zuciya, ita ce ni'imar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne ni'imar Allah za ta cika ga muminai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar da ya cika addinin sai kuma cika ma wannan ni'imar al'umma ni'imarta a cikin ranar Arfa. Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da hadisi daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: yawmu Arafa wa yawmun nahr wa ayyamu tashriq iduna ahli al-islam wa hiya ayyamu aklin wa shurb. Manzo Allah yake cewa ranar Arfa da ranar annahar, wato yanka, da kuma kwanaki na ayyamun tashrik da 11, 12, 13, Annabi ya ce wannan idin mu ne mu musulmi, wa hiya ayyamu aklin wa shurb, kwanaki ne na ci da sha. Saboda haka mu ci gaba da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan ni'ima da ya yi wa wannan al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ƙofofin falalarsa ga bayinsa gaba ɗaya, bai takura falalarsa ga wasu ba banda wasu. Ya buɗe wa kowa ƙofar da zai nemi kusanci da shi, sai dai kasalalle shi ne wanda shi ɗan ya fitsare masa zuciya. Saboda haka yi wa Allah godiya da yadda ya haɗa muku irin waɗannan wato falalolinsa a lokaci ɗaya, a rana ɗaya. Kun yi sallar idi, sannan kuma gashi an samu sallar juma'a. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana cikin aminci da ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe mana abubuwan da suka fi ƙarfinmu. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Alhazanmu da suka yi hawan Arfa suka sauko a yau, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su kammala ayyukan hajjin su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su yi hajjin mabrur. Ubangiji ya karɓa addu'o'in da za su yi wa kawunansu da iyalansu da ƴan uwansu da ƙasarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu baki ɗaya. Allah ya dawo mana da su cikin aminci da ƙoshin lafiya. Allah ya karɓa wa kowa da ya yi aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10. Allah ya karɓa wa kowa ya sa masa a cikin mizan mawazin hasanati. Allah ya maimaita mana cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Abu Yasir Institute makaranta.
Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Rabi za na saka farko cikin waƙina.
Lallai lallai.
Shi ne mai dafa mini dare ko rana.
Lallai lallai.
Jallaban hikima in waƙe hasken rana.
Lallai lallai.
Abu Yasir Institute haske ne mai haske daga mutane.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Rabbi ƙara salati gumfiyayyen kowa.
Lallai lallai.
Mahmud Ahmad mai kinsa ya zamwawa.
Lallai lallai.
Ahali da sahabbansa duka nai sanyawa.
Lallai lallai.
Na sanya waliyai masu bin sa rasulu gare mu rahama ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Na kiran al'umma ku taho ga dama.
Lallai lallai.
Maza mata na Afirka har Turai ma.
Lallai lallai.
Yau ga ilimi kyauta da hannun dama.
Lallai lallai.
A Abu Yasir Institute makaranta mai taimakon mutane.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Yau Abu Yasir duk taimako ta kawo.
Lallai lallai.
Har masu kuɗi attajirai sun kawo.
Lallai lallai.
Gina addini ilimai ya zama duka anyo.
Lallai lallai.
Sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don kau da jahilci matsalar mai yawa ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Masu hannu da shuni taimakon kuku kawo.
Lallai lallai.
Abu Yasir dama ƙwarai ta kawo.
Lallai lallai.
Mu yi aikin taimako don agoba ya dawo.
Lallai lallai.
Dukkan attajirai ku duba wa matasa bai zamo kurewa.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Duk wanda ya ba da taimako zo ka ji daidai.
Lallai lallai.
Akan koyar da sana'a ta wuce ɗaiɗai.
Lallai lallai.
Taimakon gajiyayyu maza mata dudai.
Lallai lallai.
Abu Yasir ne za a ba tuta ta yabo ana daɗawa.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Ya karanta sani ya fi komai daɗi.
Lallai lallai.
Haka zai sanya ka san kanka babu zumuɗi.
Lallai lallai.
Tun da mun san duniyan nan akwai ta da faɗi.
Lallai lallai.
To mu zo ma Abu Yasir mu koyi karatu kar da mu zaune.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Harkar addini duka ana koyarwa.
Lallai lallai.
Da karatun ƙur'anin nan da mun karkewa.
Lallai lallai.
Tajawid tafsirinsa duka ana koyarwa.
Lallai lallai.
Ilimi na hadisan Annabi ana koyan su gare mu rahama ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Wannan makaranta al'umma mi duba.
Lallai lallai.
Da akwai masana cikin ta ba na kaɗan ba.
Lallai lallai.
Malamai na ta sun yi sanin da ba wasa ba.
Lallai lallai.
Sun ɗau ɗamarar ba da ilimai don su tayar da duka na zaune.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
Na kiran mu matasa kar a bar mu a baya.
Lallai lallai.
Ilimi haske ne gare mu karmi sanya.
Lallai lallai.
Shi jahilci duhu ne abin ƙarya.
Lallai lallai.
Haske shi ne abin a nema mu biyo hanyar da nasara ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.
A cikin makarantar nan akwai manufofi.
Lallai lallai.
Musamman ma matasa akan haka yafi.
Lallai lallai.
Taimakon su ake don ilimi ya yi zurfi.
Lallai lallai.
Don su daina zaman banza da aikata ba daidai ba kan hakan ne.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane.